Ko? Wa kana al-insanu kafura. Allah ya ce wannan tauhidin da kuka koma kan tauhidi, kun ga bala'i kun koma ga tauhidi. To ya kamata ya tunda Allah ya tsiratar da kai saboda tauhidi, ya kamata in ka fito tudu ka ƙara ma inganta tauhidin. To amma idan mushrikan da idan bala'i ya zo sai su aje gumakan a koma Allah shi kaɗai. Idan bala'in ya wuce sai kuma a koma shirka. Kenan shirkar su suna yin ta ne a lokacin jin daɗi, tauhidin su kuma a lokacin wahala. To mu kuma yanzu ka kulan an shiga wahalan nema ake barin Allah. Kun sai yanzu wani bala'i guda huɗu da ya taso mana. Bala'i na farko shine ana nan ana yawo da wasu zobuka. Zobukan nan kala biyu ne. Akwai zobe da ake sa ayatul kursiyu, ko a sa amanar rasulu, ko a sa kalimatu tauhidi la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko makamantansu. To shi wannan zobe shi matsalarsa ba shi da matsala. Matsalarsa shine kakka shiga ban ɗaki da shi domin akwai sunan Allah. Domin a zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an sa Muhammadur Rasulullah. Shi yasa malaman fiqh zaka ji suna cewa idan zoben ka akwai sunan Allah a jiki, kakka shiga ban ɗaki da shi, ka cire ko sai dan ka ji tsoron za a sace, sai ka sa abinka a jihu ko ka sa a leda. Abinda ba a so ƙazanta ta taɓa kan zoben, tunda akwai ayar Allah ko sunan Allah ko sunan Annabi, in kai da gangan zai iya sa ka yi ridda. To akan me zaka sa zoben mai sunan Allah kuma ka zo ka kasa kiyaye dokokin sa sunan Allah? Wannan shi kaji hukuncinsa. To akwai kuma zobe da zaka ga an yi masa hatimi da wani gidan haka kwana-kwana, wasu kwana-kwana da ba sa karantuwa. To shi kuma wannan sunaye ne na hatimi ko na wasu taurari ko na wasu aljanu. To ko masu ba da zoben suna cewa rataye wannan zobe ko saka shi yakan wa mutum maganin bala'i. Kaga an sabuwar laya ta bayyana, yana maganin bala'i. Shi yasa haƙo da sa ake ta yi. Yanzu aka ga ana ta sawa, akwai na aure, akwai na soyayya, akwai na magani, akwai na asiri, akwai na kiyaye bala'i, akwai na kiyaye baki, akwai na kaza. Kun ga abinda muka yaƙa shekara kusan aru aru a baya na abubuwa guda shidan da ake sa ma yaro maganin baki. Ana sa azurfa, ana sa tagulla, ana sa kajiji, ana sa wanne ne ɗin? Ana sa wuri, sai kuma zare mai ƙulli 11 da shi ake yin layar. Shi kuma ƙullin kaulasan kaulasan ne a cikin suratu Alam na Sharah. To a nan akwai kaulasan guda 11. Alam nashrah laka sadaraka allazi anqadha zaharaka allazi, haka ka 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 ka, wa rafa'ana laka zikraka. Duk da aka je kan kaulasan din sai a tofa, sai a tofa, hai sai a daure, sai a tofa a daure. To an ce an sa ma mutum wannan yakan masa maganin baki da mayu da kambun baka da asiri da waye da waye da waye. Muka zo muka tsinke shi, muka ce addu'a ce kawai a roƙi Allah, shi yake maganin asiri, shi yake maganin kambun baka, shi yake maganin baki. Aka zo ana sa ƙahon ragon suna da fefe a cikin gida a soro. Mafi yawan sorayen mutane akwai wannan ƙahon da wannan fefen da waɗannan layin. Ko kuma ku tarar da su ba ne? Akwai ranar da muka yi aiki a unguwarmu, muka dinga bi soro soro muna cire su, muka dinga bi so. Kuma wani ɓarawo ne ya fara gano, ya maganin, ya fara rusa wannan aƙidar. Ɓarawo ne ya fi mai gidan tauhidi. Da ya shiga ya yi sata, bayan an ce ga maganin ɓarawo, da ya shiga ya yi sata sai ya haɗa da maganin ɓarawon, shi ma ya sace maganin ɓarawon. Ya cire fefan, ya cire fefan, ya cire ƙahon, ya ɗora akan kayan da ya sata ya tafi da shi. To shi da ya zo yana ba da labari, ya ce shi abin da ya fi bashi takaici a wannan satar shine ɓarawo ya sace maganin ɓarawo. Muka ce to ai ya koyar da kai ilimi ne, ya maka sata bai kyauta ba, amma kuma ya fahimtar da kai wani abu da kai ko baka sani ba, cewa wannan abin ba maganin ɓarawo ba ne. To duk an gama da wannan.
Sai kuma ga wasu yanzu sun fito da wata kuma abu na zamani, sai a ce ka sa zobe mai tambarin taurari ko kuma mai hatimin Annabi Suleiman, zai maka maganin bala'i, kuma ana ta odarsa, mutane suna sa, kana ganin su a hannun wasu. Sannan abu na biyu, in mutum zai aure ya tafi wajen malaman taurari, su je su duba tauraronsa da tauraron matar, in yayi daidai. Har suna tallata kansu a social media. Kuma abin mamaki, mutane in suka ce wai ka ba da sunan babarka ko sunan matarka ko sunanka, sai ka ga mutane suna bawa wai a duba musu. Wasu za su duba maka kana da arziki ko baka da arziki. Wasu suna gano arzikin mutum, suna gano tsiyarsa, kuma suna rataya arzikin da tsiyar akan matar da zaka aura ko matar da kake aure. Wata ran su ce ka saki matar da kake aure, su ce akwai tsiya. Wata ran kuma su ce ka auri wance, za ku yi arziki. Wata ran su ce matarka ce ta hana ka arziki. Wata ran ce ita ja maka. Wato an cire arziki daga Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Kuna sanya arzikinku a wajen wani Allah, kuna cewa wani Allah ke ba da arziki. Kaga wannan shi ma yana nan. Sannan na uku, akwai karanta hannu. Akwai waɗanda za su ce buɗe tafin hannunka, wai a wannan zanen, wai a nan zai gano maka arzikinka da tsiyarka da talaucinka da baƙin cikinka da farin cikinka da ci gabanka da rayuwarka, wadda yana rubuce a nan, shi kuma yana iya karanta ma. Wasu sun yarda da wannan, har sukan je su ba da tafin hannunsu a karanta mace, ayya, ai kai ba a rubuto maka abin arziki ba, wai ya gani a tafin hannunka ba a rubuto maka. Kuma mutane yadda suke yi. Kaga wannan shiriritar dole sai an kuma sake jaddada tauhidi, an yaƙi wannan abubuwan.